An buga mini waya, waɗansu mata, matan biyu ne, mijinsu ya rasu, sai suka bugo waya suke tambaya na, "Malam, wai ba za mu shiga takaba ba sai an zo an shigar da mu har kwana 3 ba?" Sai na musu bayani, na ce idan mijin mata ya rasu, a take da taji ba matan da za ta shigar da ita takaba, a take kawai za ta cire ɗan kunne, za ta cire zobe, idan akwai agogo za ta cire, idan akwai warwaro za ta cire, idan akwai kitso mai kyau a kanta mai tsada wanda aka yi na kuɗi mai tsada, saboda aka sai ta warware kitson, sai dawo kitson da babu yabo babu zagi. Idan akwai kaya fitted wanda yake nuna jikinta, shape ɗinta yake nunawa, ta cire wannan kaya, sai ta ɗauko kaya wacce kamar wato irin material Saudi Arabia. Galibi lokacin kafin a ba su izini su fara tuka mota, mutanen Saudi Arabia zaka ga a bayansu zaka ga manya-manya ne masu jiki, zaka ga baya nuna shape. To sai ta ɗauki irin kayan da ba zai fitar da shape ɗinta ba. Sai na ce musu, daga mata ta yi wannan, ta ɗauko babban hijabi ta sa, ta kama istighfari, ta shiga ta kaba, ba sai wata mata ta zo ta shigar da ita ba. Haka mata ake yawo a ƙauye. A birane ne karatu ya shiga ba, a ƙauye ko a irin ƙauyukan kunna, a ƙauyuka in kuna yawo za ku ga irin wannan abun mamaki. Wai idan mata mijinta ya mutu, wai sai wata tsohuwa ta zo ta shigar da ita ta kaba. Wannan wani irin zalunci ne, wani irin zalunci ne wannan. Ya za ku yi da Allah ne idan kun je gaban Allah?